Masu kallon mu, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin Mata a Dangare. Shirin Mata a Dangare shine da kan zo muku daga nan tashar Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin Mata a Dangare shine wanda muke ɗauko maudu'i mu duba ta ido, duba ta basira, mai mata bincike a tsanake, har kuma insha Allahu mu gano bakin zaren. Shirin Mata a Dangare shine wanda muka ɗauko fitattu domin su zo mu tattauna a dangane da maudu'in da muka kawo muku a cikin wannan rana. Da fatan an waye gari cikin ƙoshin lafiya. Wa'anda ba su da lafiya, Allah ya ƙara musu ita. Mu da muke da ita kuma, Allah ka sa lafiyar mata amfane mu. Wa'anda suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya musu rahama. Idan ta mu ta zo, Allah ka sa mu cika da imani, Allahumma amin. Suna dai kamar kullum Nazifa Idris Lanke. Yau ma ni zan jagoranci ragamar gabatar da wannan shiri wadda muke gabatarwa da shi ta shirin Mata a Dangare. Tare da ni kuma a cikin wannan zaure ina da manyan baki wadda da su za mu tattauna maudu'in. Na san masu kallon mu za su ce, to yau kuma da wani maudu'in aka taho mana da ita? Duba da cewa sallah ta riga da ta ƙarato, kuma kayan masarufi sun har hawa a cikin kasuwanni, sannan kuma mu mata, wai ta wani gefen iyayen namu, abokanan rayuwar namu, mazajen namu suka ce mun cika ɗaurar buri, mu ce sai an mana komai cikin gida. Shin ta yaya za mu kalli irin wannan lamura a daidai wannan lokaci? Shi daidai maudu'in namu kuma insha Allahu tare da wato bakin namu za mu tattauna. Musamman ma ina tare da Honorable Habib Gajo, ɗan kasuwa, uba na gari wadda ake alfahari da shi kuma muke alfahari da shi, kuma ɗan gwagwarmaya. Honorable, barkamu da sake saduwa.
Barka da Salanke.
Ta har ila yau muna tare da matashiya, duba da cewa in aka zo hidimar sallah su ma suna ba da irin tasu gudunmuwar. Maganar lalle ne, baba a yi min lalle ne, mama sai an canza min jallabiya ne, a hijabi mai hannu nake so. Su ma suna ɗaya daga cikin waɗanda suke samu iyayen nasu ta ɗauka cewa mun cika buri. Duk tare da ita za mu tattauna. Asiya Garba, barka da zuwa. Da fatan masu kallon mu kuna ga bakin mu kuma kun ji maudu'in namu. Muna da insha Allah za mu dora, sai mun dawo. To masu kallon mu, barkamu da dawowa. Kuma kun dai ji maudu'in namu kafin muka dan tafi wannan hutu na dan takaitaccen lokaci, kuma mun da insha Allah za mu dora daga inda muka tsaya. Kun dai ji maudu'in namu, duba da cewa ga yanayi da ake ciki, babu babu ta yi yawa, sannan cikin kasuwa babu masaka tsinke. Ya abu da ake nufi da babu masaka tsinke, ba wai kowa aka yi ba, ana faman sayayya, kayan ne sun tsadance ya wuce tunanin mai tunani. Sai dai muna roƙon Allah subhanahu wataala ya kama mana sauƙi a ciki. To ta yaya za a yi mu yi wannan shagulgular sallah, musamman duba ga cewa wannan bikin babban sallah, bikin sallah ce wadda da dama akan yayyanka saraguna, in ma ba a yanka ba makwabta zaka ga ana kyaututtuka. Shin wannan karan ragon ma tana tabuwa ko yaya za a yi? Ranka shi daɗe, magidanci kake kuma uba kake, ka dai ji yadda ake fama, kuma kuke ba mu kuɗin nan mu shiga kasuwa, wani sa'in mu shiga tare, wani sa'in ma ku je ku sayo mana. Amma wasu sukan ce muna ɗaura buri da yawa, amma ba mu san yadda za ta kaya ba.
To alhamdulillahi, kusan an ce kowane allazi
da nashi amanu.
To zamani ya kawo mu wannan lokaci da abubuwa sun rayuwa ta yi tsada, Kuma samu ya ragu. Ma'ana samu ya ragu shine ba za ka iya yin hidimar gaba ɗaya a gidanka ba, sai dai ka kwatanta, ka duba, ka ga wadda za ka iya yi ka yi, wadda ba za ka iya ba, wadda bai zama dole ba, sai ka jingina shi. Abin da aka saba ana yi shekara da shekaru, wadda shi baya cikin al'ada, baya cikin zamantakewa, baya cikin tarbiyya na musulunci da tarbiyya na aure, to irin shi sai a jingine shi. Kin fahimta ai?
Na'am. Ai wanda suka zamanto wajibi.
Wanda suka zama wajibi. In Allah ya hore ma magidanci ya samu ragon shi, yana da kayan abinci da kayan miya, to ita ma hajiya ita ma sai ta yi haƙuri ta sarrafa shi yadda zai yi daidai har makota masu samu. Irin kayan lemuka da ake ta tarawa da ana ta wannan a yi cincin a sa, yanzu abu ya riga ya canza, to sai a ɗan kamanta a kimanta. To idan aka yi haka, kaga mace bata ba mijinta wahala ba, sa'an nan kuma ita kuma bata sa kanta a cikin damuwan bata yi abin da take so ba. Saboda duk wannan abin da muke yi duka babu dole, babu wajibi. Hatta shi kan shi yankan sai kana da hali, sai kana da wannan yin shi ne za ka yi. So mata su duba ba kowanne sallah ba ne ko wani hidima da sai an yi duk abin da ake so. Wannan zamanin ya riga ya zo da waɗansu sarƙaƙiya wadda idan ka duba, in ka ce za ka tsaya ka yi hidimar sallah yadda makota ko 'yan ko abokanai ko waɗanda za su zo ziyara sai sun faɗa, a ai gidan alhaji wane ko gidan hajiya wance an yi kaza, an yi kaza, sai ka zo ka gama, yara za su koma makaranta, akwai kuɗin makaranta. Idan kana zama gidan haya, akwai kuɗin haya. In babu kuɗin haya, kayan sallan nan, kayan abincin sallan nan da aka cinye, to sai ka zo sai ka mai da shi. Don idan aka yi sallah, shinkafa za ta ƙare, kayan miya zai ƙare.
Dole.
Nama ne za a ajiye shi wadda za a rinka sa a miya da kakide, ko ba haka ba?
Haka ne.
To akwai kayayyakin da kuma bayan sallan sai an saya an cika da shi. To mata su rinka kimantawa, amma su ma mazan su ma su san cewa akwai hakki a kansu wadda dole ne sai sun yi abin da ya dace. Alal misali, sallah ne, za ka sayi rago, za ka sayi atamfa, za ka sayi hijabi ne ko wani lesi ka haɗa wadda ake kai ma iyaye, don da har iyaye ma kai musu muke, sarkanninka za ka kai musu. To maza su san cewa wannan ma yana ɗaya daga cikin rayuwar aure, saboda in ka auri mace, ka auri 'yan uwanta. Saboda haka su san cewa wai ba kana da mace kawai shikenan ka ɗauki.
Ai honorable, ka taɓo min abin da zan ci haɗe na ɗan taɓa ni, saboda su tari da yawa wasu ma akan wurin raba naman nan talayya ba ƙaramin tashin hankali ake samu ba. Za ki ga wani mai gidan gaba ɗaya zai zauna, dama rabo uku aka yi, aka ce ai haka Allah ya ce ai kashi ɗaya ku ci, kashi ɗaya ai kyauta, kashi ɗaya ai sadaka. To idan ya subuce ya yi
Kashi ɗaya makota.
Eh, shi ne za ka iya kyautarwa.
A'a.
Kyauta da wadda za a ci a gida.
Wadda za a ci da wadda za a yi sadaka da kuma wadda za a ba makota.
Na makwabtan shine na kyauta ai.
Tunda shine kashi uku na ce.
Ai Allah ce Ce makota.
Kashi ɗaya. Eh, to makwabta ai kyauta za a ba su.
Bai ce Kyauta ba.
In ka ba da sadaka, wannan kashi guda, kashi ɗaya ɗin za ka yi kyauta da ita, saboda that is the normal language aka fi sani, ake fi fahimta. Kashi ɗaya kuma za ku ci. To a wannan kashi ɗayan zai karmo duk abokanansa. Wani kuma in zai tafi ofis zai ce sai an mai take away, duk ya tafi ya kai. In kwana 2 ta ce babu, in yanka ragon yanzu ki ce babu. Yadda ake shiga ba a shiga.
Sai ya yanka rago biyu.
Sannan ta biyu, wani ɗin kuma ba ma lalai ba ne ya ce zai ba ma iyayenta. In ya gama rabon na sadakan da na kyautan duk gaba ɗaya, rabe wanda yake son yi. In ta ce ina na iyayen, sai ka je na ce ba ki ba ga nan zaki so ba, in kika so ki kai gidan. Saboda rashin muhimmancin sani darajar iyaye ne. Idan ka san darajar iyayenka, dole za ka daraja iyayen matanka. Ita kuma ya zama mata wajibi, ita ma wadda ta yi ta san mutunci da daraja nashi iyayen. Ko da an yi, dole akan yi abinci a sa, don ba zai yi domin an mai gida ya kai gidansu da sauransu ce ai to mu in muka yi ba za mu sa masa naman ba, ai shi ma ya kai. Duk rashin sanin mutunci na iyaye ne. In aka sani, za a yi abin da ya kamata. Muna raba, muna dawowa gare ka insha Allah. A matashiya ce kuma ita ma 'yar jarida ce, Malama Asiya, akwai wani abu da yake faruwa musamman ga ku matasa. Kin ga irin duk jawaban ga da muke yi, mu a matsayin ma'aurata kuma iyaye muke. To so tari da yawa, kamar yadda shi Malam Alshek Habib
Habib. A'a. Habib ne, kar ki ƙara ni.
ya faɗi, shi ne za ki ga sota ku kun kuma ni fa sai an canza min waya. Wannan sallan waya nake so baba ka canza min, a'a mama nake so. In kuma ba a samu ba, akwai damuwa. Sannan kayan sakawa, wasu irin kamar maganar su hijabai, musamman wanda ake yayin su, ko ta ce ita sai jallabiya.
Abubuwan da ake
Shin a irin wannan lokacin wani irin yanayi ya kamata matasa su yi haƙuri, musamman a cikin gidaje?
Gaskiya kin ga duba da kalan halin da zan ce muke ciki a ƙasar nan da kuma abubuwan da suke faruwa, muna cikin wani matsanancin hali. Kuma kin ga babban damuwan shine, kin ga ko ga iyayenmu zaki gani expenses sun ƙaru, abubuwa sun ƙara tsada, amma kuma income bai ƙaru ba. Ga a matsayinki na matashiya ko matashi mai tunani, idan kana da tunani, wannan ba lokaci bane ba da za ka nuna kai lallai lallai abu kaza nake so sai an yi min. Za mu yi tunani ne, sai mu duba, sai mu gani muna so din, ba wai ba ma so ba. Amma idan kika ga babu hali, ya za a yi? Sai mu sa mu zuciyoyin mu haƙuri. Kamar yadda kika ce maganan waya da kayan yayi da sauransu, kin ga na ɗaya tana iya yiwuwa ba ke kaɗai ba ne ba, kina da 'yan uwa a gidanku, gashi abubuwan kuma sun zo sun ƙara tsada. Amma wata za ta dinga gani, ai ni ba zan iya haƙuri da abin da za a ba, irin na raina abin da aka bani saboda ni ga abin da nake so. Amma kuma in babu, ya zamu? Kin ga dole sai dai mu yi haƙuri, babu yanda za mu iya. Amma wasu kuma ba su da tunani, ba za su iya wannan haƙurin ba. Duk da mu ma ba wai son ranmu ba ne ba a ce mun yi requesting abu gurin iyayenmu su nuna mana ba za su iya ba, amma abin nan matsala ce da ta zama ko ina ko ina, kowa yana cikin mawuyacin hali.
Duba da cewa haki ga shi ana makaranta, in ma hutun sallah aka zo, in ba wani ikon Allah ba, in ba wai irin kamar an yi exam ba ce, irin ana tunanin cewa irin yaro zai iya kai wata guda kafin a dan kalato abin da za a kalato a bashi ya koma.
Eh, ga kuɗin makaranta.
To kuma yana son sai an masa yadda ike so. To gaskiya shawarar da kika bayar shawara ce wadda duk wata matashiya da na san take kusa da talabijin yanzu ke kallon mu za ta fahimta, kuma za ta san cewa eh, ƙwarai da gaske abin da ke faɗi zahiri tana faruwa daga sai kuma sai ta wani gefe, ta wani ɓangaren haka, sai ka ga gaba ɗaya ba kwa son taya iyaye aiki a cikin gida, sai 'yan aiki ko a kira gwaggwawanci ta zo, ai gwaggwawanci ne ta iya soya nama, ai gwaggwawanci ce ta iya yin kaza kaza. To wai ya za a yi matashiya ta koma ta ɗaure ta zauna, ba za ta dinga yin aikace aikace tare da babarta a cikin gida ba, musamman irin wannan lokaci, lokaci ce take da tsada, Da kuma muhimmanci. Amma zan baki dama ki amsa mana wannan tambaya idan muka dawo insha Allah. Masu kallon mu, bari mu je mu dan tsahirta, insha Allah muna dawowa. Kada ku nisa kusa da talabijin ɗin ku, sai mun dawo.
Matsala.
To masu kallon mu, barkamu da dawowa, mun kuma je mun dan tsahirta, mun sha ruwa, mun dawo. Bakin mu, barkan ku dai.
Barka dai.
Sannan mu da zama duka baki ɗaya. To kafin mu dan tafi hutu, na yi miki wasu tambaya dangane da abin da ya shafi maganar ayyuka a cikin gida, kuma irin waɗannan lokuta. Shin me zaki, wani ƙarin haske zaki da kuma jawo hankalin matasa, duba da cewa mazajen da ake aure yanzu, wani fa ya fi son fa sai matarsa ta yi masa abinci. Kila gidan kuna da yawa, shi isa kuma ba ku nan, kuna tattafiya irin makaranta da sauransu. To amma idan kika tafi gidanki, mai gida ya fa ya san ke ce kike gida tukunna, kuma za ki so ki ringa na burge shi girke-girke iri-iri. Shin irin girkin da ake a gidanku na jam'u, irin shi zaki je ki yi? To idan baka saba yi ba, ta ya za a yi ka kamanta wanda zaka je kai a can gidanka?
Farko dai kin fara magana akan matan da zaki gani 'yan mata sun girma a gida, kamar a ce lokacin sallah sai su ce su ba su taya iyayensu aiki ba a cikin gida.
Musamman aka yi lalle. Habbawa, wallahi mama, in na taya ki aiki, duk lalle na za su goge.
Wannan kuma gaskiya ba yi ba ne ba. Duk yarinya da za a ce ta girma kuma tana da tarbiyya a gidansu, ba zai yi ba a ce tan bari ma a ce lokaci na sallah da aiki yana yawa, a ce tana zaune ta ga mahaifiyarta ko wasu 'yan aiki suna aiki. Ko mun yaya ne, ya kamata a ce kin sa hannu, an haɗa gwiwa an yi aiki, saboda lokaci ne da ayyuka suke wa mata yawa a cikin gida. Ba zai yi ba kawai. Amma duk da dai na san hakan yana faruwa da yawa, zaki ji ko ni ma ina yi wani zubin, barin ma in na yi kwalliya sai in ce gaskiya ba zai ba, amma kuma hakan ba shine dacewan ba, saboda aikin yana yin yawa. Yanzu a ce ba ku da 'yan aikin, ba ku da wanda za su taimaka muku, kuma a ce mahaifiyanki ita kaɗai ne a gidan, ko a ce kina da ƙananan ƙanni, to kin gani ai ba daɗi a ce ita ma za ta ji ba daɗi, ta haifi 'ya kamar ki, ga aiki, saboda ke kin yi kwalliya, ke budurwa ce, za ki tafi ki bar mata aiki. Ba dacewa ba ne. Ko bata buɗu baki ta magana ba, za ta ji daɗi ba. To kala wannan abubuwan ya kamata a ce 'yan mata su dinga dubawa. In ma kina son ki kwalliyanki, ki fara taimakawa a cikin gida tukunna, sai ki zo ki kwalliyanki. Lokaci ne na sallah, ba wanda zai hana ki zuwa inda kike so, duk abin da zaki ki je ki yi, amma a dai taimaka, eh, ziyara.
Ziyara ba? A'a, ziyara ne. Eh, daidai ziyara inda zaka tafi.
Eh, za ka je ba mai hana.
Akwai inda za a hana ka zuwa in ka faɗi. In aka san cewa baya kan hanya kuma ba tsari ba ne, musamman irin lokacin sallah haka.
Gaskiya. Eh, bai dace ba.
Bada dan kaga an je ziyara gidan yan uwa da abokan arziki wanda yake a cikin al'ada, sai ki tsinci yarinya ta tafi nan, a sai dai a gaya miki.
Sai ka ga an fara yawace yawace gurare.
Wani lokacin ma sai ya dai a ɗau hoto a turo miki ga ɗiyarki.
A guri kaza.
Yadda zaka je ka ganta, zai ga kana cikin tashin hankali. To yana da kyau matasa su san abin da ya dace. Idan kika taimaka wa mamanki, kan kika taimakawa, saboda wata ran ke ma mama ce, kuma aka ce abin da kai sai an maka.
Sosai.
To in aka tashi maka ɗin nan, ramakon ta kan zama sau biyu ce.
Times da ake ai dama.
To ramakon ba zai zamanto su ɗaya ba. To yana da kyau mutum ya kiyaye, ya bi tsari, ya yi abin da ya dace, kamma ka zo kana cewa haka Allah ya kaddara. Saboda cewa Allah ya kaddara ɗin nan, an shiga cikin wani yanayi, kuma baka san wa zaka je ka aura ba.
Sosai.
Duk wanda yake kyautata ma iyaye, in Allah da zaka ga ya samu sauƙi a rayuwarsa.
Tabbas.
Karatun ne zaka ga kana yi kamar wasa, mijin ne sai ga Allah ya baka na gargari insha Allah.
Komai zai zo maka a rayuwa, zai zo maka da sauƙi.
To Allah ya iya mana. Honorable, barkamu da dawowa gefenka. Mun je mun dan tattafka da matasa ko matashiya, kuma ta ba wa 'yan uwanta shawarwari, kuma ka ji yadda ya kamata.
Barka. Gaskiya ne.
So tari da yawa, wai ta yaya ya kamata a ɓillo da musamman a maslaha a gidajenmu, duba da cewa mu mata mun san cewa ana cikin wani irin yanayi kamar yadda ake faɗi, amma akwai wasu abubuwa da suka zamanto wajibai akan namiji kamar yadda ka faɗa ɗazu. To su tari da akan sa ƙafa a ƙwallo da wa'annan wajiban, sai a koma baya a rufe akan, sai a raja'a akan babu babu. Mace ga 'ya'ya, Mace gata da kanta, wata ma ka ganta da tsohuwar ciki, wata ka ganta gata nan, amma gaba ɗaya sai ka ga ko shinkafan nan ba a ma dai ce ma ayyanka ba, shinkafan nan da kaza, ko kaza ne dai ko nama ko kifi, sai ga gaba ɗaya babu. Kuma namiji yana da shi. Ni wadda ita da min hankali a honorable, lokacin azumi a nan mun yi wani program irin haka ɗin nan ta lokacin sallah, wadda ta zo ta ce min wallahi an kama mijinta zakka na abinci, amma sai ikai shago da yake akwai masu shago a ƙofar gidansu, wasu kabilai da suke da shago, sai je na ɓoyewa a shagon, sai ije ya aunar, ya je ya sayar, ya saka kuɗin a jikinsa, ya je ya hidimarsa da zai yi. Su kuma suna gida suna neman ma gero da za su yi amfani da shi. Kuma ta yi haƙurin ta zauna tunda ana babu, baban ta ga babu, an kawo an taimaka maka, baka kawo cikin gida ba. Honorable, ta yaya mata za su yi da irin wannan rayuwa?
To, na farko dai abin da muka sani, in kaga namiji yana wani hali, to akwai matsala tsakanin shi da matan shi, ko yadda ake zaman ba a daidai ake zama ba. Ma'ana shi ne ana akwai takun saƙa tsakanin shi da matan.
tsakanin shi da matan, ko dai Tausayinta yayi yawa dai.
Na biyu kuma, mata, more especially matasa, zan mai da hankalin wannan magana akan matasa. Mace matashiya ce za ka aure ta, ta rinka kawo maka lissafin kayan kwalliya, salon, wanke gashi, wanke mai wanke kafa, wane ne,
Wanke kafa. Zuwa wanke jikin ma karan kanshi.
zuwa spa da dai sauransu.
Eh, duk shi ɗin ne.
Ki gane yayi dole wai ita sai an ganta da kyau.
Ko dai dan mijin.
Waye zai ganta ta iya ga kyanta da ya wuce mijinta?
Ai shi za ta ma.
To, ina ganin duka irin waɗannan abubuwan ya kamata matasa da suke aure yanzu su rinka kauce mishi, su rinka zaman auren da zama ne na dindindin. Idan baki aure ba kina da saurayi, idan saurayi yana wadatar da ke da wannan ɗin, to ran da kika aure shi to fa ba zai iya wadatar da ke ba, saboda kullum ne. Amma da bai aure ki ba, daga wata sai sati, wani har wata 3. To kar ki ɗauka wai idan kin shigo gidan hakan wannan zai ci gaba. Na biyu kuma, matasa su san cewa lokacin sallah idan ya zo irin wannan, in kana da hali za ka iya ka sayi rago ka kai masarkannenka, ka kai gidan sarkannenka. Za ka iya ka sayi atamfa ka kai gidan sarkannenka. Ka gane ai. So irin wannan yana ƙara irin danƙon zumunci da yadda da aminci, sai a amince da kai a baka matar, ko da akwai wadda baya so ko ana ganin kana da wani hali na wannan, amma idan aka duba halinka na kyautatawa sai a ga za ka iya ka riƙe amana, sai a ɗauki ɗaya a baka amana.
Na'am.
Kin gane yayi? To har idan ka zo baka iya yin wannan ɗin, to akwai matsala. Kin ga lokacin da mu muke da muka taso muna yara, 'yan matan da muke nema, in dai muka ce wance muke zuwa wurinta ko muke hira da ita, to iyayenmu daga gida duk sallah za su yi lalle, kwanon lalle da atamfa da lesi da wane ne da kayan kwalliya su kai gidan a madadinka, a kai ma iyaye a madadinka. An san kana neman ta. Wannan ɗin ba zai tsaya ba, ba zai daina ba har sai ranar da ka ce baka ciki ko baka yi, koran da ta ce ita ba ta yi, kaga ta samu wani ko ka samu wata, to sai a yanke wannan. Amma har idan kana yi har lokacin aure ya zo, lokacin da aka gama makaranta kamar sakandare, To lokacin sai a fara magana, a zo a yi tambaya, a sa rana. Amma kaka wannan dama ce aka baka ka rinka zuwa kana ganinta, kuma iyayenka sun shaida cewa kana zuwa ganinta, shi yasa suke ɗaukan wannan kowane sallah suke kaiwa a matsayin hidima. To idan aka riƙe al'ada, aka riƙe zumunci, aka duba zamantakewa, aka duba musulunci, aka haɗa su wuri guda, sai ki ga aure ya zauna lafiya lau. Sai ki ga matasa sun tashi da tarbiyyansu, kowa ya san boundary ɗin shi, kowa ya san red line ɗin shi. Mace ta san red line ɗinta, namiji ya san boundary ɗin shi. To ko auren aka yi, sai ki ga auren ya zauna, ya samu albarka. Kin gane ai?
Na'am.
Kowa yana girmama kowa, saboda a lokacin da ake neman, iyayen maza sun girmama iyayen mata, iyayen mata sun girmama iyayen maza. Kin ga babu abin da zai kawo saɓani. So irin wannan shine zaka ga an yi aure, an rayu har an girma har an tsufa, babu wanda ya taɓa kai ƙaran wani. Ko kuma har idan an samu matsala, ba ma sai ta yi abin da ake kira yanzu yaji ba ko ta tafi gidansu. A'a, daga ka gaya mamanka ko babanka, zai je ya samu babanta ko mamanta ya musu bayani, sai a zo sai a mata huɗu ba, ba faɗa ba fa, huɗu ba. Kin gane ai? So wannan shi muka sani. Idan lokacin sallah ya yi, abin da 'yan mata suke yi a gida, wannan dole su yi shi. Al'ada ne, tarbiyya ne, saboda su ma za su yi aure, za su je waɗansu gidajen, za su taya iyayensu wanke nama, za su taya su suya, za su taya su dafa abinci. Wasu ma matasan su suke yin ma abincin, iyayen suna zaune suna ba su umarni. Kin gane ai? Saboda idan baƙi suka zo, wani ya ci ya ji daɗi, sai ce ka abincin nan ya yi, sai a ce yarka ce ta dafa ko kuma ƙanwarka ce ta dafa. Kin gane ai? So sai an gama wannan duka, da yamma shine lokacin da muka sani 'yan mata suke wanka, su yi kwalliyansu, su je su yi zumunci, su gaida iyaye da gwaggwani, daga can ma har su ga samarinsu, su yi taɗinsu, su dawo gida da magaruba. Ke gane ai? Wannan shi ma mun san shi a al'adance. To amma yanzu zamani ya zo, sai a bar iyaye da aiki, sai a ce an tafi picnic ko an tafi park, ma museum park, sai dai ka rinka gani hotuna ana turowa a salafi a social media.
Da aiki.
To wannan shi ya gurɓata al'ada ta Hausa ta
A taƙaice tambayar da ma honorable akan yanayin irin waɗannan mazajen masu irin wannan ɗabi'un shine kake nunar mana da cewa rashin tun daga farko yadda aka gina auren.
Yanda aka gina auren.
Daga tubalin. Kin gane? Daga tubalin a nan ne ake samun wannan ɗin. Kin ga shi ne yasa na ce miki da muke tasowa, kin ga rayuwar is very simple, amma yanzu rayuwar ba ta da sauƙi. Yanzu idan ka fara neman mace, na farko abin da ita kanta wadda ka ce kana so ɗin, abin da za ta fara nema a wurinka shine wannan waya da ake riƙewa a hannu.
iPhone.
iPhone. Kin gane ai? Kin ji ɗaya kenan.
Ba da wani matsala. iPhone.
Shi ne ambition ɗinta, ta riƙe iPhone. Ka gane ai?
Na'am.
Na biyu,
Sai maganar data.
birthday ɗin ƙawata, birthday, za a yi buki, anko,
Eh,
Anko.
yayi wane ne, za mu je dinner, za mu je wane ne.
Kuma bil ɗin da yawa.
Ɗin da yawa. Ka gane ai?
Akwai wanda fa nake gaya maka wanda duk wannan yana faruwa a wani kablin, amma ina gaya maka ire-iren waɗanda nake faɗa maka wanda ake ganin cewa ba su da ƙarfi ne.
Ka zo ka kai
A sannan aka taimake ka don duba ga cewa an ga ka da 'ya'ya, kamar abin da kake yi ne ga jama'a da dama, amma in ka duba wanda bai kai ba, kuma wani ba ma sai an ce komai ba, za ka ga ungo. To da kai da aka baka magidanci kuma kana fama, dan me isa ba za ka kai gidan ba?
Shi ne nake gaya miki, kin gani misali.
Matan ka gaskiya suna yawo a rame, yaran ka gansu kaman wanda babu iyayensu kusa.
Suna wahala.
To dan me isa Wa'annan maza, saboda aka ce mace, mata da dama in ka tafi asibiti wallahi su suke layi. Kuma duk abin daga depression sai maganar wallahi hawar jini, sai wata yunwa ya cinye ta, kaga yara na wani irin amai masu kala irin kalan koriya kawai ta wahala ta me ake kiranta, ga malaria, ga typhoid, sannan babu abinci mai kyau, babu kayan ma da za a sa.
Babu mai kyau.
Babu. Yaro na bai da lafiya, an ɗauko shi rage rage an kawo shi asibiti, in ka gan shi tafin kafar sama fari fat, sannan babu safa, babu komai.
Wata kisan ok.
A A yau ban dire gaba bai da za ta ba wa matasa shawarwari da kuma kiraye-kiraye da zamu yi, amma wannan din ya kamata honorable
Ina gani wannan. Wannan kina haɗa talauci. Wannan maganan talauci ne kike yi, kin gane yayi wanda kike ganin kamar
Ba duba aka yi wanda bai kai ba aka ɗauka aka baka, kuma dan mugunta ba za ka kai gidan ba, sai kuma ka ɗauka ko ka saida, kuma kai ka je kai ka taci kai kaɗai.
Je ka ɗauka ka Gaskiya mamugunci ne wannan za a ci.
A ba ma
Mugunci.
Mugunta ne.
Ba ma mugunci
Mugunta ne ƙarra a filinsa.
kin san talauci yakan sa mutum ya zama matsiyaci. To
Gaskiya tsiya ce.
matsiyaci shi yake ɗaukan kayan abinci ya je ya sayar, ya je ya biya bukatan shi.
Kuma buƙatar kayan ba na gida ba shi.
Kin gane ai? Mu abin da muka sani, in an sa kayan abinci a sito
Na gida.
Na gida, to ranar da za a buɗe sto ɗin nan, in aka fito da kayan abinci, sai a ce a kai gidan, a kai dami kaza gidan kakarmu, a kai dami kaza gidan kawunmu, a kai zami gidan, kin gane ai? Haka muka san ana yi. Idan shinkafa ce aka kawo, ita ma idan aka sa a sto wadda aka noma, idan rani ya yi, kin gane ai, lokacin da za a fara fito da kayan abinci, to idan aka fito da shi rabawa ake.
Ba yanzu ba.
Wani har ya raba ma abin da zai bar ma gidan nashi ma babu.
Yanzu wasu sai dai in sun lalace a
To masu kallon mu, bari mu dan je mu dan tsahirta, insha Allah in muka dawo kuma za mu je ɓangare ta ƙarshe lokacin da za mu ba da shawarwari, har ma idan da wani abun ma mu sako muku insha Allah. Kada ku nisa kusa da talabijin ɗinku, muna dawowa. To kallon mu kuma kamar da aka sani mun zo zagaye ta ƙarshe wadda za mu ba da shawarwari kuma mu duba wasu batutuwa musamman wanda muka tattauna. In akwai dama sai mun sharhi akai, in babu kuma mu bari. Duba da cewa lokaci ne ta sallah, ina da ba ma 'yan uwana mata musamman ma'aurata da mu yi haƙuri, mu ƙara haƙuri, mu rungumi duk abin da muka gani daidai gwargwado, mu yi haƙuri, mun iya tattali, mun iya kwatanta wato adalci, mai adalci. Wadda ta san tana da shi ya oba kuma mai gidanta ba zai hana ta ba, ki taimaka ma 'yar uwanki da bata da shi. Kar a zo ana suya kamshi yana tashi kuma kin tabbatar da cewa 'yar uwarki bata da shi, ki gama
Kuma ki hana
a daddanna cikin kakidi a hana wadda ya kamata a bama. In ma kin cike kadai zai kare, in kin ci da ita ya fi lada kuma yana ƙara soyayya. Duk wanda ita na da kai a yanayin da babu, ba ka manta da shi. Mu taimaki junanmu, mai tattalin abin da mazajenmu suka bayar, mu kuma dinga faɗa ma 'ya'yanmu su yi haƙuri da rayuwa, mu kuma gaya musu gaskiya, mu kuma janyo su a jiki su yi aiki. Akwai wani namijin da zai ce miki gaba ɗaya baya son quality time. Shi ya fi son Ya fi son maganan a masa su jajjage da su abubuwa da dama.
Kayan sallah fa dole ne. Ki gaya Ki gaya wa maza kayan sallah fa dole ne ka yi wa matarka.
To kaji kun dai ji.
Tawa ce.
Ba ma dai a ce ba, don ka san idan na faɗi sai a ce muna da buri.
Namijin da kanshi ne ya faɗa.
To ai namijin da isan kansa kenan.
Sai ka canza.
Ai idan ka ansa sunanka ba za ka so kai ka fita da kyau.
Sai ka ga matanka tana nan a zaune kacau ba.
Iyalinta su fita.
So ina namiji a wurin? In kana da wadata, kafin fa kai wa kanka, ya kamata kai wa matan.
Akwai jihar da na sani mazan wannan jihar za su gina tafkeken gida, a ƙawata gidan da komai, amma wa yake zama a ciki? Shi kadai, matar shi da 'ya'yan shi suna boys quarters. Zai fita ya je ya siyo a kayan daɗin shi, ya zo ya zauna ya ci, matar shi tana kallo, 'ya'yan shi suna bacci. In kin ga matar shi zaki ce 'yar aikin gidan shi ce.
Kuma ga shi Allah.
Muna ganin irin wannan, kin gane yayi? Kullum sai yayi ɗinki, amma daidai da rana ɗaya ba zai ce ga atamfa ya siya ba. Saboda haka ka atamfar sallah, kayan sallah dole ne ka yi ma matarka.
Don wasu matan ma da shi suke tsira.
Eh,
Domin daga shekara sai shekara, kuma
Abu ne da ɗaya ake
yanzu
shekaran ta kai kai
yin shi a shekara.
wani
Wasu in sun yi na ƙaramar sallah ba su na babba ba.
mutum isa ɗafa kuma itake ita ba shi san ba zai yi ba.
Asiya, wani akwai waɗanda muka sani idan suka kawo ragunan gidansu aka yanka, sai a tare musu naman a cikin akwalla ne ko makwalla,
Sai dai a tare musu guri ɗaya. Ɗaya a ba su.
Kwalla.
eh, kwalla, a tare musu, a kai musu su yi falon shi da turakan shi, a mishi dambun nama, a yi wane ne ya yi ta ci yana wadaƙa shi, yaran shi suna nan sai dai su zo a san musu abin da uwar ta samu ta tsira da shi, kasusuwa ta rinka ba su suna guguya, ta rinka sa musu a dumame ko a miya suna ci.
A je a aje su. Sai dai a ɗan sassa musu a hannu kawai. Hajiya ta
To irin waɗannan mazajen su ya kamata a faɗakar da su, ya kamata malamai su gaya musu cewa abin da suke yi ba haramun ne,
Abin da ya wajaba a kan.
Ƙwarai.
haramun ne.
Laƙadan haramun ne.
E, su sani cewa suna tauye hakkin iyalansu.
In ba haka ba, ina ruwan namiji da ajiye wani nama?
To ni
Ni kam ni abu yana ba da mamaki. Haka ga ana wani shashshanye nama a tire a ɗakin miji. In ka shiga ta nan ka ji ƙanshin waye, in ka shiga ta can ka ji wani ma yana irin tsami.
na gani.
Amma cikin gida kuma babu.
Sannan kuma cikin gida kam ai ina an magana.
Eh,
To gaskiya.
to shi yake kawowa ana yin satan nama ranar sallah ai, saboda yana san allaji handamewa yake, ita ma hajiya sai ta handame ita saboda a to duk makwaci da ya zo wurin ta zai zo.
Shi ya jawo.
Eh.
Shi ya jawo.
Kuma wannan abu ne na ɗan lokaci.
Da ya yi adalci da ba za ta yi haka ba.
Mu dai kamar yadda Honorable ya faɗi da kuma abin da na faɗi da abin da Asiya ta faɗi, na tabbatar da cewa duk muna kan hanya. Wanda kuka ga ba daidai ba ne, ƙofa buɗe take, za ku yi turo mana da saƙonni kamar yadda lambar take tafiya akan talabijin ɗinku. Za ku ɗauko ku turo mana, kuma maudu'in ne ku turo mana da maudu'ai. Muna jin daɗin irin saƙonnin da kuke turo mana. Mun tabbatar da cewa muna tare, kuma muna fatan Allah ya bar zumunci tsakanin mu da ku masu kallon mu. Ya zama wajibi kowa ya san hakkinsa. Mu kiyaye duk girman ka, duk faɗinka, sadda mala'ikan mutuwa zai zo babu ruwan shi da faɗinka, sai dai wanda za su zo su ɗauka a yi wanka su za su yi ta fama, amma wannan ran ya riga da ya tafi.
Wannan su ne aikinsa.
Saboda haka mu san wane ne mu, mu kuma ji daɗin zama da juna, saboda mu yi fatan ko da a lahira in aka haɗu kuma a ɗora daga inda aka tsaya. Amma wasu matan suna cikin wani yanayi. Wata macen ga ta a dan ƙareren gida, amma wa billahi lazi gwara ma su je, gwara wadda take gidan haya, saboda walwala, mijinta ya saken mata, in babu zai yi magana mai daɗi.
Gara mata bukka ma.
Wani yanzu ina faɗa miki a cewa zai to ba ni da shi, sallan yau na fara, yau aka fara yin shi, ai ba yau aka fara ba.
Yau aka fara yin sallah a ba kayan ba.
Ku fa ba ku da tunani, ku kun cika buri, ku ba za ku yi haƙuri ba.
Wallahi suna da yawa. Eh.
Ƙilla ido kika yi kika ga kuɗi, yanzu kin ce man sai an yi kaza, sai an yi kaza. Sun idan ba sallan ba, yaushe to za ka yi? Yasa ake cewa sallah bikin ɗaya rana.
Kuma in ba sallah sallah ba da wuya ki ji ana maganan
Honorable.
Wani jarmiya a gidan shi ma sai ranar sallah.
sabon ɗinki.
Sai ran sallah.
Da yawa.
Wasu kuma ba su san ma, wasu mazajen ba su san yaya matansu on this ɗin su ba, kaya ta cikin jiki. Wata wallahi tana iya amfani da zare da allura tana ɗinka breziyanta, kuma mijinta yana sa kaya tsara tsatsu, yana tafiya da su.
Masu tsada.
Balle a ce skirt, balle a ce sauran, balle a ce menene, balle a ce wane ne. Wai a tamfan ma arzikinta ma ya gagara, balle a ce saura. To kaga so ta da kamar yadda muka yi magana su zuwa spa da zuwa irin pedicure da su wane ne, ba a ma waɗannan maganar.
Ba ma a
Wannan fa suna neman ma me za su ci ne, babu kuma babu daɗin magana.
Don me yasa mace ba za ta ringa tafiya tana magana ita kadai ba? Don me isa ka ganta, ka gan su, ka ga wasu sun saki gele, wasu sun saki hijabi, kawai tafiya suke, kana gaishe su ma ba ma su ji ba, saboda damuwa. Uwa ita kullum takan so 'ya'yanta suna cikin farin ciki. Matsalar mu kenan babba. Dan inda domin kanta ne ita kadai, wallahi za ta iya maneji, amma saboda 'ya'yan nan, kuma tana kallon 'ya'yan 'yan uwanta, 'ya'yan makwabta suna fita lafiya lau, su tafi makaranta, wani ma fa babu kuɗin makaranta.
‘Ya'yan ƙawaye.
Albishirinka.
Goro.
Wasu ma gaba ɗaya ni yaji suke yi, ni yanzu maza ke yaji. Jama'a ku kama da ɗauki.
Su bar gidan ko?
To
Allah ya sa.
Mazan gaba ɗaya sun fi cewa suke tsundukun.
a in kin ga namiji ya bar gidan shi, an aza mana wuta.
Amma su ma wani zubin abubuwa ne suke musu yawa fa. In an duba matan su ma a duba. Wutan ta yi yawa ta ko'ina.
An aza mana wuta.
Maza yaji suke yi, jama'a.
To ya za su
Me
Eh, mu kuma ya kamata a ce muna shan barkono.
yi? Da haka guduwa suke ma su bar iyalin.
In ka kira shi, ya aka yi?
Yanzu
Ni yanzu ma na yi ta wuri kaza, ni ba na
Ajiya Salake,
Magana mai
ma kusa.
Ajiya Salake,
daɗi lafiya kike kina
Eh, yaya?
bari maza kala uku ne.
miki.
Da
Eh.
Akwai wadda suna iya confronting matansu, akwai wadda suna iya ja in ja da matansu. Kin gane yayi?
ta ƙi ƙi a kuma dawo a sa.
Akwai wadda yana iya shi boss ne a gida. Kin gane yayi? Akwai wadda shi baya iya, shi ne yake ƙauracewa sai wutar ta mutu sai ya dawo. Shi ba zai iya faɗan ba, ba zai iya gardama ba.
Tare ibar mata gida.
Eh, sai ya bar gidan. Kin gane yayi? In gidan ya yi sanyi sai ya dawo.
Kalan su ne ba sa iya faɗa.
Su ba sa iya faɗa.
Wayyo.
Su haka Allah ya halicce su. Kin gane yayi? Akwai wanda shi kuma boss ne, yana shigowa gidan kowa zai kama, daga ya ce ina hajiya wance, ta kama bari kenan.
Wani daga sallama ma kowa ya gudu.
Ana jin kukan motansa. Yadda aka yadda roban ruwa da inda aka ajiye tsintsiya, duk kam za a hau guje-guje ana yi kan an ga wani mala'ika ya sauko.
Boss ne. Wani kuma Wani kuma yana son yana faɗa, matar shi tana faɗa, a nan ne yake gane halinta da me take so da ya me kiranta.
Da kuma me ke ranta.
Kin gane yayi? Shi kuma sai ya auna me zai iya yi, me zai iya Kin gane yayi?
Ne ba zai iya yi.
Sai ya auna rayuwarsu. To irin waɗannan su suka fi samun zaman lafiya, irin su ne za su yi aure har su mutu tare. Kin gane?
Ka faɗi in faɗi.
Ka faɗa ta faɗa. Ka gane yayi? Shine ake samun daidaito. Amma da boss da wanda yake gudu, ai
Ba a fahimci gidan ba har yanzu da sauran rana aka ba.
Ai ko soja ne ka bashi bindiga, in ya ji harbi ya je bindigar ya gudu, a kisa wannan ba soja ba ne. To haka ya shi wannan ba mai gida ba ne.
To Allah ya sa mu dace, da fatan masu kallon mu kuna jin daɗin wannan shiri da kuma yadda muke gabatar muku da ita a daga nan tashar Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. A jiya mun baku recipes ko mun baku, wato ya ake kiran shi? Ya ake kiran recipe ne da Hausa? Mun faɗa muku abubuwan da ya kamata yadda za a asilala ko a adana maganar namar kai, saboda sau tari da yawa inda Allah ya ba su iko suka yi layya akan samu matsaloli.
Na
To yau za mu koma kuma ta biyun kayan ciki, domin su tari da zaka ga mata kayan cikin nan shine farko wanda ake fara soyawa. Kaga wata ta soya shi ya karrau wai saboda kada ya lallace.
kada ya lalace.
Kuma kayan ciki baya buƙatan wannan irin tuya din. In kina son ki farfesun ki ko kina son ki zo ki dan soya shi wanda zaki zo ki yi shi sama saman da ya kamata, wanda yadda ya kamata ki yi shine bayan an gyara shi dandanan kada a bar shi ya zauna, sai a wanke shi wankewa ta tsanake mai kyau. In kika wanke tun yana kwando sai ki amfani da albasa, ki yanka albasa da girma girma sosai, ki sa albasa, sannan kuma ki samu butter sai ki sa a cikin wannan kwandon. Ruwan yana tsiyayewa, shi butter din zai rage a jikin wannan kayan ciki din. In kika gama sai ki sa gishiri, ki dan sa, ki sa gishiri, ki sa magi, sai kawai sai ki dan yi steaming din shi. Kika dan yi steaming din shi sai ki maida shi kwandon nan. In kika maida shi kwandon, ruwan da ya tafaso sosai zai tsiyaye. Bayan ruwan ya tsiyaye kaf, ya sha iska sosai, sai ki samu kamar yadda muka faɗi ko roba ko leda, sai ki ɗaure shi tsaf, sai ki sa shi a cikin freezer. Waɗanda kuma ba su samun wuta Domin amfani da domin yanayin da muka tsinci kanmu a ƙasa da sauransu, kuma kina son ki amfani da shi, to bayan kin yi wannan tafasan, kin rage ruwa sosai, sai ki koma da shi wuta, saboda wannan ruwan ya tafi da magi. Sai ki yi su jajjagenki da kayan magi, ki yi shi ɗan tsane. Shi ba pepper soup ba, shi kuma ba wai me ake kira ba, kuma za ki bar shi ya ƙone ba. Sai ki sauke, sai ki sa manki a wuta. In kika sa mai a wuta, ki ɗan soya shi. Da ya taso, abu biyu ne ke yawan lallacewa musamman a cikin kayan ciki, shine na farko huhu, babu ya yayi yauƙi, to kina iya kiyayewa a cire wannan huhu, amma sauran lafiya lau. Sai ki maida su a cikin tukunyan da kika gama suyanki, ki bar shi da man shi da komai da su jajjagen a ciki, babu abin da zai same shi nan zuwa wasu lokuta. Ba sai an yi ba.
To naman kai fa?
Eh, mun yi na naman kai jiya.
Ok.
Mun yi jiya muka bayar, saboda abubuwa guda biyu su suka fi daga mana hankali, musamman gurin ajiye su. To jiya mun yi na naman kai, yau mun yi na kayan ciki. Ga waɗanda suke toya nama, kisan akwai wanda suke wankewa, akwai wanda ba su wankewa. Amma in muka haɗu gobe insha Allah za mu duba da cewa lokacin da aka ɗibi wannan shiri ya riga da ya kawo jiki. Da fatan Allah Ubangiji ya sa mana cikin rayayyu. Kada mu manta, idan muna aiki mu ci gaba da azkarai. Kwana 3 ake so, wanda bai samu yayi ranar ba yayi washe gari, bai samu ba yayi ta uku. Mu ci gaba dai, muna aikin mu, muna azkar, muna aiki, muna tuba ga Allah, kuma muna neman sauƙi ma ƙasar mu da kanmu da rayuwar mu da na 'ya'yan mu. Allah ya ba mu dacewa. To malamai, muna godiya ƙwarai da gaske, da fatan in muka kuma bibiyan ku insha Allah za ba mu haɗin kai. Daman wannan shi muna kiran shi dattijan arziki ne, duk sanda muka kira shi alhamdulillah ƙofa abu da take. Ta godiya ta musamman ga ku, muna fatan Allah ya maida ku gida lafiya. To masu kallon mu, iya abin da za mu iya gabatar muku da shi kenan a shirin yau, sai idan Allah ya sada mu da ku gobe kuma za ku ji mu ɗauke da wata sabuwar shirin insha Allahu, kuma har a ƙarshe mu kawo muku wasu gudunmuwa kamar yadda muke bayarwa. Sai idan Allah ya kai mu, kamar yadda na ce, tare da kuma gode ma wato injiniyanmu na wannan safe da suka mana fama da na'ura, Mr. Emino, Vivian da Fatima da kuma Mr. Su. Sai kuma wato babban jami'i mai kula da wannan sashe na Hausa, Malam Umar Gombe. Nazifa Idris Lanki da na shirya kana na gabatar nake muku salman fatan alkhairi da fatan za mu zama lafiya, sai gobe insha Allah.